Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda likitocin suka kira Imamu. Sun kira shi suka yi masa bayanin sanadin lallacewar cikin. Godiya ya yi musu sannan ya fito. Ina zaune, amma saboda tsoro ina ganin shi na miƙe, jikina na rawa tare da sunkuyar da kaina. Ina shashsheƙar kuka ƙasa-ƙasa. Yana isowa ya sa hannun shi duka biyu ya rungume ni. Kaina na kife a ƙirjin shi. A hankali na ɗago kaina ina kallon shi tare da girgiza kaina na ce, a nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Wallahi ban ta. Shh, ya isa haka, mu je gida. Nan ba a zama a yi jinyar majinyaci, su suke komai. Mu je gida ki bani abinci, yunwa nake ji. Ya faɗi haka ne don ganin yadda hankalina ya tashi, kuma baya so ya rasa damarsa da ya samu jiya, shi yasa bai tamka ma Hauwa magana da take yi ba. Dan yan nake tafiya saboda wani bacci da ya cika min ido. Hamma nake akai-akai har muka isa gida. Kunun tsamiya na yi tare da dankali da kwai, ni kunun na sha, na zuba ma Hauwa idan zai kai mata. Ina shan kunun ina gyangyaɗi, yana zuwa ya kalle ni cikin sigar tsokana ya ce, zo nan, ‘yar ƙwailar amaryata wacce bata san daɗin miji ba, amma jiya na ga har da kuka aka yi min. Don Allah kar ka bari, don Allah ka ci gaba, wayyo za ka kashe ni da daɗi. Toshe masa baki na yi da hannayena ina zaro ido cikin jin kunya. Cizon hannun yayi yana dariya ya ce, Allah ba ƙarya na yi miki ba, abin da kika faɗa ne jiya. To ni dai abin da ban sani ba, dama ina da sweet ne haka. Ajiye kofin na yi cikin jin haushi tare da zub da ƙwalla na ce, ni kam ka rabu da ni, ban sani ba, kar ka dame ni. Ai kai ma ka yi ta surutun dan ban riƙe abin da ka faɗi ba ne, amma ai har da ihu kai. Zaro ido ya yi tare da dafe ƙirji kamar wani ƙaramin yaro ya ce, na shiga uku, don Allah kar ki faɗa kowa ya ji, na san baki manta ba. Ai wallahi na tuna, na ce tare da rufe fuska na ina dariya. Dariya yayi da son jin abin da ya faɗa. Sharri ko Humaira, in ba tsoro ba, ki faɗa mana, ya ce tare da tsare ni. Miƙewa ne sai da na isa bakin ƙofa na ce, Nana Aisha sarauniyar daɗi, zumata, haka kike dama? Wayyo na yi kewar wannan. Da gudu na kule ɗaki, dariya ya cike da farin ciki, yadda ya ga na sake shi ma ya sami nutsuwa. Karyawa ya sannan ya leƙo ya samu ina bacci. Sumbatar goshi na yi sannan ya fito zuwa asibiti. Sannan ya fito zuwa asibiti. Yana shiga ya ajiye basket ɗin sannan ya zuba mata abincin ta ci. Da ƙyar ta amsa tana ta kuka, shi kuwa ko tausayinta bai ji ba. Miƙewa ya zuwa jikin windon ɗakin yana leƙen waje, ya juya mata baya, hannuwan shi duka ya zuba a aljihun wandon shi. Wato ke kin ɗauka zan saki Aisha ne don ta turo ki daga sama ko? Sabida kun maida ni sauna, kuka zauna kuna sa ni ina zaluntar 'yan mutane. Idan ke ce ta yi wa haka, za ki ji daɗi? To ai ba damuwa. Abin da ka shuka, shi za ka girba. Isa inda take ya damƙa mata sakamakon bincikenta. Ya ce, ai na san kina da ilimi, ki duba abin da aka rubuta. A hankali ta ware, kin dubawa ta cikin kuka ta ce, wallahi ƙarya ne, turo ni ta daga sama don na zo duba ka shine yanzu za ka kare ta. Abubuwa da dama kin yi min, ban ce miki ƙala ba, kuma na yi shiru ban ɗauki mataki ba. Ba wai don bana son ɗaukar wani mataki ba, a'a, sai don maganar da Hajja ta faɗa wa ummana. Yanzu kam kina shirin wuce gona da iri. Daga yau kan na sake ganin ki a sama, kuma idan wani fitina ya kunno kai tsakanina da matata a bakin aurenki, ko da wasa kika ce wa Hajja wani abu akan matata da uwata, shi ma a bakin aurenki. Sannan kika faɗa mata abin da ya jawo zubar cikin kika kuskura sunan Nur ya fito a bakin aurenki, ke ko da kallon banza kika mata. Murmusa mata yayi sannan ya juya ya bar ɗakin da asibitin.
Kuka ta fashe da shi. Shi kam da ya dawo gida ya samu ina bacci. Gefe na ya kwanta, muka ci gaba da baccin tare. Agogon falo na ya buga, wanda ya yi dalilin farkawa na. Na ji mutum a bayana. Juyawa ne na sake shigewa jikin shi, ina sauke numfashi. Zuba masa idanu na ina kallon fuskar shi, bakin shi nake kalla, ina dariya na ce, "Mutum ba mace ba, amma Allah ya masa baiwar gashi haka. Dubi yadda gashi ya saka ɗan bakin a tsakiya, bakin da yake cinye na mutane. Wato gulma na kike yi ko?" "Ni? Yaushe? Da wa kuma? Ni fa ban yi gulmarka ba." Na tura masa baki. Daman abin da yake nema kenan, tuni ya shiga aikin lada. Ni kam na gaji da halin shi, musamman yanzu da nake yawan baccin nan. Da daddare aka sallamo Hauwa, na ga ta shiga hankalinta. Da na tambaye ta ya jiki, ta amsa min cikin sakin fuska. "Alhamdulillah, mun sami nutsuwa a cikin watanninmu na huɗu da zuwa London. Imamu na ƙoƙarin kamanta adalci a tsakaninmu idan ka cire hanya ɗaya da yake hora Hauwa. Ni ce dai nake fama da bacci da cin abinci, musamman tuwo. Kamar zan cinye da kwanon nake ji. Gashi na yi wani munafikin ƙiba daga sama zuwa ƙasa. Na yi fam har ba na saka bireziya don ciwo ƙirjina yake min. Zubawa kayana ido na yi kamar zan yi kuka. Kowane riga da siket na ɗauka zan saka, sai zip ɗin rigar ya ƙi rufuwa. Na ga dogayen riguna, na ɗauko guda zan saka da murna na. Yana zuwa ƙirjina ya tsaya. Kuka na fashe da shi, na ɗauki wayata na kira Umma. Ina kuka na ce, "Umma, kin ga kayana fa sun ƙi shiga ta." Dariya ta yi ta ce, "Da alamu ‘yata ta yi ƙiba kenan. Kai, abin ya yi min daɗi. Allah ya buɗi ido lafiya." Ina na fahimci maganar ta. Nan na shiga rattabo mata bayani abin da ke damuna. Ita kam sai masha Allah take faɗi tana dariya. Sannan na ce mata, "Umma, ina kewar kununki fa." "To, ya kenan Nana?" Ai kuwa na saka ta a gaba da rigima da ƙuriniya. Shigowar shi yasa na yi mata sallama, na koma kan shi. Ina bubbuga ƙafa na fara ina shirin ɓare masa baki, yayi maza ya rufe min bakin da hannuwan shi. Ihu na ƙwala masa tare da bori haɗi da kuka. Ruɗewa yayi ganin yadda na baza kaya a kan gado, ya ce, "Zuma, faɗa min me ke faruwa." Kallon ƙirjina na yi, sannan na kalli gadon ina nuna kayan da na fito da su na ce, "Duba fa, duk kayana sun ƙi shiga ta. Wai me nake ci da na yi ƙiba haka? Ka ga fa ban isa na saka bra ba, haka nake yawo ko ina gandan gandan kamar budurwar ƙauye." Riƙe haɓan shi yayi yana nazarin ɗan kwana biyu gudun shi nake. Duk lokacin da ya kashe annato zan wuni ba lafiya. Na yi ta amai da ciwon kai, da na gane haka shine na fara gudun shi. Magana na gaskiya zan duba ki, amma sai mun yi karatunmu a gado. Idan kuma bai miki ba, ki je abinki, ki ci gaba da zama super mama, ya faɗa yana tsare ni da ido. Share fuska na na yi na gyaɗa masa kai, tura masa baki na yi na ce, "Wallahi minti 5 za ka yi, idan ka wuce ture ka zan yi abuna." Da yake ya ga bati siddan, amincewa ya da sharaɗina. Mutumin kan ya shiga hidimar shi ba ji ba gani. Sai da ya fi mintuna 5, da ke ni ma ƙaramar magulmaciya ce, ban ce uffam ba. Har ya gama, ya shiga wanka ya fito. Kayana ya maida min cikin wardrobe ɗin, ina kwance bacci ya yi gaba da ni. Tsaf ya fahimci ina ɗauke da cikin shi ne, amma ƙiriniya irin tawa ya hana ni fahimtar hakan. Sai ya yi shiru don yana gudun kar wani abu ya sami ciki. Yamma lis na farka, na je na yi wanka tare da amai, sannan na fito. Ganin shi ne ya miƙa min kaya a jakar kwali ya ce, "Ki sa wannan, za su miki." Dogayen riguna ne guda biyar da riga da skirt biyar, kowanne high skirt, sai takalman fata marasa nauyi. Sakawa ne ina godiya, cas kayan suka min. Haka ma Hauwa ya bata nata, daidai yake mana komai, amma maganar gaskiya duk ranar da zai yi rayuwar aure da ni sai na sami kyauta na musamman. Idan na yi masa magana sai ya ce, "Aisha, zuciyata ce, ba zan iya cire ta na baki ba, amma da komai nawa zan mallaka miki." Murmusawa nake yi kawai. Lokaci na tafiya sosai, abubuwan da suka faru har sun wuce, sai dai mu yi fatan Allah ya yafe mana kurakuranmu. Muna da wata 6 wanda ya yi daidai da cikin da ban san da shi ba wata 4 cif. Abin duniya ya addabe ni, sakamakon fahimtar da nai na haɗiye ɗan tsaka ban sani ba. Eh mana, ta yiwu ina bacci ya shige min bakina. To in ba haka ba, ta ya zan rinƙa jin motsi kamar ɗan tsaka na yawo a cikina? Da zarar na ji yunwa, to haka zai addabe ni da zullo da kutufo. Ina cin abinci shi kenan. Gashi na sha kallon cikin ta madubi, bana ganin karcewa. Kuka nake ina magana ni ɗaya na ce, "Yanzu don Allah meye laifina da zaka shige cikina kana yawo? Ko so kake ka kashe ni? Ni wallahi fita za ka yi."
Ban ɗaki na je na yi ta kakari da amai ko zai fita, amma shiru. Sannan na haura wajen Fufu na gwada, na ƙi. Dole na fito ina yarfa hannuna, ban san yana ɗakin ba, sai da na saka hannu a kai na fasa ihu. Ya miƙe zumbur da cewa, "Lafiya kike ihu haka?" Zubewa na a ƙasa ina cewa, "Wayyo na mutu, na lalace, na shiga uku, na haɗiyi tsaka yana yawo a cikina, sai cinye min kayan cikina yake yi." A ruɗe ya tambaye ni yadda nake ji, amma ina na bashi amsa, sai kuka da ihu. Himar ya saka min muka fita zuwa asibiti. Gwajin farko aka gano ina ɗauke da ciki wata 4 da kwana 10 cap. Kuma muna lafiya daga ni har abin cikin. Shawarwari aka bashi yadda zai kula da mu. Tun da muka ɗauko hanya nake kuka don bani so, shi kuwa dariya yake yi tare da gode wa Allah har muka shigo gida. Hauwa na falo, na wuce ta fu tambayar shi ta dalilin kukana. Nan ya faɗa mata kai tsaye. A kiɗime ta dafe ƙirjinta, wani irin kallo ya bi ta da shi. Nan ta shiga nuna murnarta a fili. Yana zuwa gurina ta shige ta yi dialing number Hajja. Tun da na hauro nake bori haɗi da kuka ina shure-shure da ƙafata, saboda tsabar sakalci duk na cire kayana na watsa can. Zanin sallah na ɗaura ina kuka da ƙyar, ina kuka da ƴar ihu, inda nake cewa, "Wayyo Allah na, ni fa sai an cire min tsakan nan, ni fa sai an cire min tsakan nan fa, wallahi ba zan yadda ba, haka kawai za a kashe mutum da sauran kwanan shi." Jingine yake da jikin ƙofar ɗakin, hannuwan shi na harɗe a ƙirjinsa, murmushi kwance a kan fuskar shi, iska ya ja sannan ya furzar. Ƙarasowa ya inda nake ya zauna, cikin nutsuwa ya dago kaina sannan ya ce, "Zan baki shawara guda ɗaya akan tsakar da ke cikinki. Idan ya yi miki to, idan bai miki ba shi kenan kin huta, sai na barki da ci gaba da kallon ki har ya girma." Zaro idanuna nan ina yarfe hannuna cike da tsoro na ce, "Ina jin ka." Na faɗi haka tare da ƙunshe kukana. "Ok, yayi, tashi mu je na ga ta inda ya shiga kafin na san abin da zan yi a kai, kuma ban da gardama, don komai zai iya lallacewa." Gyaɗa kai na yi, sannan na miƙe zuwa bakin gado. Abin da na fahimta, Imamu ya mai da ni doluwa, yana more ni son ran shi. Ai kuwa abin da nake tunani shi ya yi, don sai da ya ga ina kuka sannan ya ƙyale ni, ba don ya so ba. Nan dai ya bi ni da daɗin baki, wai kar na damu, na ci gaba da haƙuri kafin wani lokaci zai fita. Haka yi ta fama da ni. A ranar kam na samu bacci mai matuƙar daɗi don a gajiye nake. "Hello Hajja, ni ba doguwar gaisuwa za mu yi ba Hajja. Kin san wannan 'yar iskar ciki ne da ita?" Shiru ta yi kafin ta ce, "Na ga sun dawo tana cika tana batsewa. Shi ne na tambaye shi, nan ya faɗa min wai ciki ne da ita, kuma da alamu ba ta son cikin ne." Shiru ta sake a karo na biyu kafin ta ce, "Wallahi yadda ta sa na rasa ciki na, ita ma ta rasa nata kenan, da ni take wasan." Turo baki ta yi gaba cikin jin haushi ta ce, "Ni kan Hajja ba ni da wani kuɗi da zan turo miki, idan na samu za ki gani." Ko me Hajjar ta faɗa mata, sai gashi tana washe bakinta ta ce, "Shikenan, zan turo miki zuwa gobe." Tana gama faɗin haka ta kashe kiran, tana juya wayar, fuskar ta ɗauke da murmushin nasara tun bata aikata mugun nufin ba. Safa da Marwa take a tsakar ɗakin kafin ta tsaida shawara. Cikin farin ciki bata bi ta kanmu ba, ta shiga kicin ta yi abinci, tana gamawa ta koma ɗakinta ta yi wanka, sannan ta fito zuwa falo tana taunar cingom. Bai sauka ba sai bayan sallar magrib sannan ya zo ya ci abinci. Ta ce ya zuba min ya kawo min, ya ce rabu da ita har ta yi bacci. Haka muka ci gaba da renon ciki na mu uku. Don Hauwa ba ƙaramin kyautata min take ba, sai kuma wani abin mamaki, sam ban yarda da ladabin karen da take min ba. Hasali ma idan ta kawo min abinci ba na iya ci, don cikin ya hana ni cin komai sai kunu ko saralai. Duk wani abincin gwangwani na yara ina ci banda tsabar abinci. Ganin na ƙi cin abincin da take kawowa ne ta kai ƙara na gurin shi, wai ba na son cin abincin da take dafa min. Da ya tambaye ni, ni kuwa na ce amai yake sa ni, ni dai ya nemo min abincin gwangwani. Ana haka ranar muka fita cin abinci, dan na tashi da mugun son fura da nono. Na yi kuka kamar raina zai fita. Ga tsakar ciki na ya ƙi nutsuwa, sai yawo yake, duk na gigice. Browsing yayi inda zai samu Arewa Food a nan cikin London, sai ya samu wani shago da har zai kai ka West Ham. Nan muka tafi. Wata 'yar Nijar ce ke sayar da fura da nono. Wayyo, na sha kamar zan yi hauka. Haka ya saya min da yawa aka saka a gora, kusan fam 1000 fura da nono. Tunda muka dawo na samu abinci, shikenan na rabu da fitinar ɗan tsaka. Sosai Imamu yake yi min hidima. Sosai Imamu yake hidima da ni da kuma Hauwa.
Wani irin kulawa yake baiwa cikin, kamar ya cire a jikina ya maida nashi jikin. Na zata yadda ya ce da zarar na nutsun nan ɗan tsakan zai fita, ina kuwa ya fita. Hasali ma sai gani na cikina na hurawa. Ina shafa mai a jikina na lura da yadda cikin ya turo. Da ke yana ɗakin Hauwa ne, fitowa ne cikin tashin hankali na zo gaban shi na saɓule tawul ɗin da ke ji. Na saɓule tawul ɗin cikin kuka na ce, "Ka ga abin da nake gudu ko? Dubi yadda cikina ke kumbura yana horowa kamar an zuba wa fulawa yis. Ni dai ba zan iya zama da ciwo ba. Ka zo mu je a cire kowa ya huta." Dafe goshinsa ya cike da takaici. Ya miƙe. Janyo hannuna ya muka haura sama cikin matuƙar ɓacin rai ya ce, "Wallahi kika sake cewa za ki cire abin da yake cikin jikinki, to sai na baki mamaki. Dube ta wata mummuna da ita, da wata fuskar ta kamar ta mage. Sarkin kuka kawai." Ai kuwa ban san lokacin da na fashe da dariya ba, na faɗa jikin shi. Shafa cikin yayi ya ce, "Alhamdulillah ya kai 5. Gobe zan shigo miki da zamzam da dabino. Kina ji yar budurwar matata wacce ba ta san daɗin mijinta ba? Ki daina cewa a cire miki wani abu. Kin ji ɗina, ki yi haƙuri." Gyaɗa masa kai nai saboda kashe min jiki da yayi da abin da yake. Zamar da ni yayi sannan ya kwantar da ni ya sumbaci goshina. Bayan ya gama min addu'a, ajiyar zuciya na sauke kafin na ce, "To ya zan yi da tsakar ciki na? Idan kika takura kanki to ƙarshe ƙadangariya ce za ta fito daga bakinki. Maza ki yi shiru ki kwanta. Allah ya tashe mu lafiya." Abin da ya faɗa min kenan ya fita. Nan aka bar ni da karanta wasiƙar jaki. Ina tunanin yadda aka yi na haɗiyi tsaka. Bacci mai ƙarfi ya gaba da ni. A can ƙasa kuwa ya je ya samu ta shige ɗakinta, ta cika fam. Ko da suka kwanta za ta kawo masa ƙorafi, dakatar da ita ya cikin nutsuwa ya ce, "Ni bacci nake ji." Babu yadda ta iya haka ta haƙura, amma da mugun buri a ranta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.